Assalamu alaikum, sunana Nazir Jarmajo. A daidai wannan lokaci a yau duba na tsanaki za mu yi dangane da wasanni a gasar cin kofin nahiyar Afirka, wanda fa yanzu kan gasar ta riga ta ɗauki ɗumi, wasanni sun yi nisa yayin da ake dab da shiga zagayen wasannin dab da na kusa da na ƙarshe, kwata final. Za mu dubi wasannin da ke fitowa daga wannan ɓangare na gasar cin kofin nahiyar Afirka, daga bisani mu dangana nahiyar Turai mu dubi wasanni da ake shirin murza, musamman karawar Arsenal da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Nottingham Forest a gasar ajin Premier ta ƙasar gida. Za mu dubi wannan wasa tare da sauran rahotanni daga filin wasa na Old Trafford, Manchester United, inda a nan kan fa ana yin ta duba da cewar Marcus Rashford dan wasa ne wanda ake takon gaba kon baya tare da tashi faɗi dangane da al'amarinsa, duba da cewar fa dan wasan a halin yanzu akwai tashin tashina da ke faruwa tsakaninsa da Erik ten Hag mai horas da 'yan wasan United, bayan ɗan wasan ya je gidan rawa kamar da na kwana biyu ina faɗa, ya kuma samu rashin lafiya wanda hakan ya tilasta masa rasa atisayi a ranar Juma'a lokacin da United take shirin tunkarar Newport County a daidai wannan lokaci. Za mu dubo bayanai daga Manchester United, daga bisani kasan dole mu je Barcelona, inda a nan kan akwai rahotanni saboda matsalolin da suke cikin ƙungiyar da kuma makomar sabon mai horaswa da ƙungiyar take yunkurin cefanowa, bayan Xavi Hernandez mai horas da 'yan wasan ƙungiyar ya tabbatar da cewa zai ajiye aikinsa, zai bar ƙungiyar ta Barcelona a ƙarshen kakar wasa ta bana. A Chelsea akwai rahotanni, kazalika duka dai za mu duba na tsanaki dangane da sauran bayanai da muke ɗauke da su daga sassa daban-daban a cikin wannan tattauna insha Allahu. Amma kafin mu je ko'ina dole ne mu mika saƙon godiya na musamman ga Yahya mutanen jihar Zamfara, wato Bazai BGG. Kwarai da gaske Yahya mutanen jihar Zamfara Bazai, muna godiya da sako da kuturo, Allah ya saka da alheri ƙwarai da gaske. Ka kira ni ma ina ta maka masifa kwana biyu ka ki ka neme ni, sai ka rufe min baki shikenan. Eh, ƙwarai da gaske magana ya riga da ya kare, ya kawo da guduma na musamman, muna godiya 100% kuma ka fatan alheri wannan shafi, ka ji daɗi yadda kake ganin abubuwa suna ƙara ci gaba ko da yaushe, kuma muna godiya da gudunmawar ka da ma gabaki ɗaya ilahirin masu bibiyan wannan shafi a daidai wannan lokaci. Ba ma kaɗai kai kaɗai ba, akwai Umar Adamu Hassan wanda mutanen ƙasar Cote d'Ivoire ne, kuma magoyi bayan ƙungiyar ƙwallon kafa ta Super Eagles ta Najeriya, wanda ya lalube ni a waya muka ɗan tattauna da shi, shi ma turo data, wanda gashi a daidai wannan lokaci akan datarsa muke zaune muke tattaunawa tare da kai da kuma sauran masu kallo a daidai wannan lokaci. Umar Adam Hassan, muna godiya da gudunmawa ka 100% kai ma a daidai wannan lokaci, ba abin da za mu ce sai dai godiya. Sarkin yaƙi kuma muna taɗa shi da aiki ƙwarai, sarkin yaƙin Real Madrid ko shugaban magoya baya Real Madrid ɗin ma bai kai shi aiki ba yanzu kam. Dan sarkin yaƙi duk wani wanda ya biyo ta hannuna yana ta maganar Real Madrid kawai har sarkin yaƙi nake miƙawa ƙwarai da gaske. To sarkin yaƙi ya kaddamar da sarautu guda biyu wanda dole mun naɗa su a daidai wannan lokaci, amma ɗayan ya ce a ƙyale shi sai daga baya ƙwarai da gaske. Amma dai shi Abdul kan za mu naɗa shi a yau insha Allah idan muka zo shiga ƙungiyar ta Real Madrid lokacin da za mu ka bayanai daga ƙungiyar a daidai wannan lokaci. Amma kafin mu je Real Madrid mu faro daga gasar cin kofin nahiyar Afirka, wanda a nan kan fa wasanni sun ɗauki ɗumi, suna ci gaba da ɗaukan ɗumi ko shakka babu, kuma mun ƙara samun jerin ƙungiyoyi guda biyu, ƙasar Cape Verde da kuma ƙasar Cote d'Ivoire mai masaukin baki. Abin mamaki, ƙasar Cote d'Ivoire fa ta kama ƙungiyar da ke riƙe da kamban gasar cin kofin nahiyar Afirka ne ta mata waje road, buɗe mata ƙofa ta take mata maza ku tafi gida, mu kan muna nan ƙasar mu ne kuma sai mun ga abin da ya ture buzu naɗi a wannan gasa na cin kofin nahiyar Afirka. Magana ta gaskiya shine ko ƙasar Senegal bata taka wani rawa na a zo a gani ba a wannan wasa. Da a ce ƙasar ta Cote d'Ivoire ma ta yi amfani da damammakin da ta samu, da yanzu wani labari muke na daban, da ba za a kai ga matakin wannan bugun da kai sai mai tsaron gidan ba, saboda ƙasar ta Cote d'Ivoire ta samu damammaki wanda ba ta yi amfani da su ba, ta yi ta gwagwarmaya wanda shine babban matsalanta. Dama an yi lissafin cewar dawowar Sebastian Haller shine zai taimaki ƙungiyar ta ƙasar Cote d'Ivoire ta fara zira kwallaye, amma fa ka gani ƙungiyar ta ƙasar Cote d'Ivoire gashi Sebastian Haller ya dawo, duk da cewar bayan shigansa wannan wasa gaskiya ya dan farfado da ruhin ƙungiyar, musamman idan aka zo ga matakin zura ƙwallo, amma fa duk da haka ƙungiyar ta ƙasar Cote d'Ivoire bata samu nasarar taba zare ko sau guda ba, sai a bugun da kai sai mai tsaron gida da ta samu, wanda dan wasan da na tsakiya Franck Kessie ya zura wannan ƙwallo a raga, kuma ƙungiyar ta warware ƙwallon da Habu Diallo zura tun a farkon wannan wasa a ƙungiyar ƙwallon kafa ta ƙasar Senegal. Tun da ya zura wannan ƙwallo Franck Kessie nake lissafin cewar fa yanzu kam sai abin da ƙasar Senegal ta gani, saboda ƙasar Cote d'Ivoire a gida take, ƙasar Cote d'Ivoire tana da goyon bayan magoya bayan ta 100%, kuma magoya bayan duk da irin koma baya da suka fuskanta da takaici da ƙungiyar ta ba su sun fito daɗin ƙwallo kenan. Ƙwallo ko menene ina ga maka, ko cin ku aka 150 gobe in aka ce za a yi wasa za ka fito, shine matsalar ta ita.
Zaka gama hayaniya ko za su yi na gama ba za mu fito ba. Ana cewa za a yi wasan zaka fito. Kaga magoya bayan ƙasar Cote d'Ivoire ma suka fito kan jiki ga ƙarfi, suka zo suka goyi bayan ƙungiyar ta ƙasar Cote d'Ivoire. Kuma a wannan kar ƙasar ta Cote d'Ivoire gaskiya ta ba mara kunya, ko shakka babu. Na ga ba shi yana magana ba shi ka kira ni a waya, in ka san abin da yake kaina ko ka bari kawai sai a hankali. Billahi lazi akwai abubuwan da suke kaina sun fara taruwa, gashin da an kusa a jaraba a makaranta, abin sun fara min yawa ne, kuma duk yanzu kaina yana ci da wuta. Shi kansa Umar Adamu Hassan da ya kira ni a waya ya gane kawai abubuwan da nake da yawa a lokaci guda. Billahi lazi ya gane kamar ba a nitsa nake ba ne lokacin. Manya ma mun fara waya da shi, muna cikin tattaunawa, wanda yake kula da project ina ya zo na makaranta, na ajiye wanda tafi. Akwai wanda shi ma kira ni muna magana, ko sunansa ma ban tsaya na ji ba, bai ma mun fara magana kenan mutumin ya sake dawowa, kuma duk tashi na tafi na je na same shi. Yanzu ga gyararraki da aka bani wanda ana so kafin gobe in kai ka bari ba. Billahi lazi al'amarin da sai dai godiya kawai, sai dai mu ce alhamdulillah ƙwarai da gaske. Amma dai ba damuwa, za mu ci gaba da iya ƙoƙarin mu akan ko menene insha Allah. Gasar cin kofin nahiyar Afirka ma za mu ci gaba da iya ƙoƙarin mu mu ga mun kalli wannan wasanni da ake murza, kuma mun kama maka bayanai daga sassa daban-daban dangane da gasar. Amma dai bayani na gaskiya a wannan mataki shine ƙungiyar ƙwallon kafa ta ƙasar Cote d'Ivoire zagayen wasan dab da na kusa da na ƙarshe kwata final ta shiga, yayin da ita kwa ƙungiyar ƙwallon kafa ta ƙasar Senegal ta ɗauki jakanta ta ajiye wannan kofi ta tafi gida. Na ga su manya suna ta murna saboda ƙasar Senegal ta adabo da wannan gasa. Ƙasar Senegal, idan ban manta ba, gasar cin kofin nahiyar Afirka na ƙarshe da aka murza ƙasar kamar kusan abin da ya faru da Super Eagles ta Najeriya. Muka samu nasarori a wasannin rukuni gaba ɗaya, muka duke maki 9 cikin wasanni uku, muna fita zagaye na 16 aka duke mu. Kwarai su ma haka abin da ya faru da su kenan. Ƙasar ta Senegal sun lashe wasannin su na rukuni kaf, gashi yanzu an zo ga wannan matakin sun yi tuntuɓe, sun kuma dangana gida, sun ɗauki jakakunansu sun bar gasar cin kofin nahiyar Afirka. A gefe guda kafin wannan wasa ƙasar Cape Verde, ƙwarai da gaske Cape Verde ma ta ba mara kunya gaskiya, dan ta samu nasarar doki abokiyar karawanta na Mauritania da ci tak mai ban haushi. Sai da aka zo ƙarshen wannan wasa malam, an zo tashi minti na 88 Ryan Mendes ya samu bugun da kai sai mai tsaron gida kawai ya makalata a zare shi kenan. Aka tashi a wannan wasa, ƙasar Cape Verde ta dangana zagaye na kwadab da na kusa da na ƙarshe kwata final a gasar cin kofin ƙwallon kafa ta nahiyar Afirka da ake murza a ƙasar Cameroon, a ƙasar Cote d'Ivoire kai afuwan, a daidai wannan lokaci. Sosai ma kuwa za mu jira mu ga yadda wasannin za su ci gaba da gudana, ko shakka babu, inda a gobe ma muna sa ran akwai wasanni, wato ranar Talata, musamman ƙungiyar ƙwallon kafa ta ƙasar Morocco wanda mutane da dama suke da fatan cewa tana ɗaya daga cikin manyan kungiyoyi wanda ka iya fafutukar neman lashe wannan gasa na cin kofin nahiyar Afirka. Kungiyar ƙwallon kafa ta ƙasar Kamar dai za ta tunkari abokiyar karawanta na wato ƙasar Afirka ta Kudu da misalin ƙarfe 9 agogon Najeriya, Nijar, kamar da ƙasar Chadi, yayin da kafin wannan wasa Mali za ta barje gumi da Burkina Faso da misalin ƙarfe 6 agogon Najeriya, Nijar, kamar da ƙasar Chadi a daidai wannan lokaci. Za a fafata wasanni a gasar cin kofin nahiyar Afirka, kuma za mu ci gaba da bibiyan su domin ganin cewar mun ci gaba da kama maka bayanai daga sassa daban-daban dangane da wannan gasa. A sansanin Super Eagles ta Najeriya, mai tsaron raga Stanley Nwabali an yi atisaye a ranar Litinin babu shi, wanda an bayyana cewar Stanley Nwabali ya zauna a benci ne kawai ya kalli karawar da ƙungiyar ta Super Eagles ta na atisaye, inda daga bisani an tattara an koma ciki tare da shi. Stanley Nwabali ya bayyana cewar raunin nasa rauni ne kamar yadda ya faɗa, sai ya ɗan buƙaci kwana 1, 2, 3 kafin ya san yanayin da kafar za ta kasance, kuma shi ma yana tunanin cewar bayan kwana 2 kafan za ta murmure. To kaga an yi kwana 1 yanzu zuwa 2 kenan an kusa, inda muna sa ran a ranar Talata insha Allah za mu samu bayani mai kyau daga sansanin Super Eagles ɗin ta Najeriya dangane da mai tsaron raga Stanley Nwabali na Super Eagles ɗin ta Najeriya. Kamar yadda shugaban magoya bayan Manchester United IB ya tambaye ni, to Stanley Nwabali yanzu kam ana sa ran cewar insha Allahu zai samu damar murzali da akarawar Super Eagles ta Najeriya da ƙasar Angola a ranar Juma'a mai zuwa. Ƙasar Angola fa tana karɓar kyaututtuka daga sassa daban-daban. Kwarai da gaske tawagar ƙasar Angola an bayyana cewa akwai ɗaya daga cikin manya-manyan bankuna a ƙasar ta Angola wanda suka yi wani yunkuri na musamman, inda suka yi alkawarin cewar za su ba su kimanin kuɗi a naira Najeriya naira miliyan 5 ga kowane ɗan wasa idan har ƙungiyar ta dangana zagaye na gaba a wannan gasa na cin kofin nahiyar Afirka ta doke Super Eagles ta Najeriya. Kazalika ɗaya daga cikin kamfanonin waya sun musu alkawarin mashahuran wayoyi na iPhone, wato iPhone 15 kenan, wanda suka alkawarin za a ba su wannan manyan wayoyi kyauta tare da sanya musu damar yin kira na waya na shekara guda ba tare da sanya kuɗi ba a wannan layi, tare da sanya musu data na da za su shiga duniyar yanar gizo su shiga duk inda suke so shi ma na kyauta na shekara guda.
Alƙawarin da suka musu kenan. Duk wannan alƙawarin ba shi zai samu ci su ba, shi zai hana mu ci su ba. Babu ruwan mu alƙawarin duk abin da za a yi. Mu ka san manyan masu kuɗi a Najeriya an suka tashi alƙawarin kuɗi wa Super Eagles, ba kuɗin wasa suke musu ba. Kwarai da gaske zaka ji ana maganar dala 100,000 ne, dala 10,000, haka ji ana lissafin maƙudan kuɗi. Zaka ji an ce an ba ku ɗan wasa dala 3,000 uku shikenan. Haka suke. Mu ba ruwan mutum ne ma zaka ji ya faɗa ba banki ko kamfanin waya ba. Kuma ka jira ka gani manyan za su fito a Najeriya za su yi wani alƙawarin kamar yadda suka saba. Kuma Super Eagles za ta kai bantanta a wannan gasa insha Allah za ta ba mara kunya. Mu tsallake gasar cin kofin nahiyar Afirka mu dangana nahiyar Turai. Arsenal da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Nottingham Forest ne za su murza leda a gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila da misalin ƙarfe 8:30 agogon Najeriya, Nijar kamar da ƙasar Chadi. Ƙungiyar ƙwallon kafa ta Arsenal za ta da fagen daga ko shakka babu. Ni kai na Kabiru direban tirela ne. Ya ni ne kam ko dai aiki ya ɓoye ka ne kai ma dan ka san yanzu yanda aka shiga sabuwar shekarar nan ba mutane da yawa zaka ga sun ɓace. Kawai sai dai ka ji ana labarin aiki ne ya shiga musu duhu, kawai sun shiga duhu aiki ya ɓoye su, kamar yadda muka ga Alhaji Mustapha. Ka san shi ma dan Arsenal ne, bari tona masa asiri yau. Dan in ban na bayani kwana biyu ba Arsenal zaka ga ya zo nema na ya ce an yi bidiyo 10 sha kaza ban yi maganar su fato. Yanzu ai kun na sama muku sauƙi yanzu na san ai dai ban jika magana ba, na san komai lafiya ƙwarai da gaske. To Arsenal ga ta ga Nottingham Forest ba. Idan baka manta ba a kakar ta gabata a wannan filin wasa na Nottingham Forest a nan aka kawo ƙarshen fatan Arsenal na lashe gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila. To yanzu kan ba a wannan mataki da ake Arsenal tana matuƙar buƙatar wannan nasara saboda kar Liverpool ta ƙara tsere mata, kada ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester City ta fara tsere mata ita ma a teburin gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila. Idan ka dubi lissafin yadda yake, ƙungiyar ƙwallon kafa ta Nottingham Forest dai tun da Nuno Espirito Santo ya karɓa aiki a cikin ƙungiyar a daidai wannan lokaci, ƙungiyar dai tana taka rawa musamman a gaban raga inda ba ta wasa, tana tabbatar da cewar idan ba a zira mata ba ta zira, saboda a wasanni da shi mai horaswa Nuno Espirito Santo ya ja ragamar ƙungiyar Nottingham Forest an yi ruwan kwallaye har guda 26 cikin wasanni 6. Kaga kuwa da alama wannan wasa za a yi ruwan kwallaye kamar yadda muka ga Arsenal din ta yi a karawarta da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Crystal Palace a gasar Premier a wato makon da ya gabata, ko ce makonni biyu da suka gabata tun da an tafi wani ɗan takaitaccen hutu. To a wannan lokaci Arsenal ta samu Crystal Palace kamar da ka sani har ƙwallon biyar ta zazzaka mata. To da alama yanda ƙungiyar ta Nottingham Forest take fitowa a wannan karo zai wuya ta iya zara kwallaye da dama a ragar Arsenal. Saboda idan ana maganar tsaron baya ne a gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila musamman a wajen gida, baya Arsenal a wannan kakar. William Saliba, ɗan wasa Gabriel Magalhaes da kuma Declan Rice, gaskiya akwai fahimta mai kyau a tsakaninsu wanda suke tare bayan Arsenal ɗin tsakaninsu da Allah kuma suke tare bayan ƙungiyar ta Arsenal da kyau. A wajen gida a wannan kakar Arsenal ƙwallaye 10 ne kacal a raganta, wanda duk gasar ajin Premier babu wata ƙungiya da take da ƙarancin ƙwallaye irin wannan a wajen gida kamar ƙungiyar ƙwallon kafa ta Arsenal. Hatta Liverpool wanda take takaman cewar a wannan kakar a gasar ajin Premier ba wanda ya kai ta tsaron baya mai kyau wanda aka zira mata kwallaye mafi karanci, amma duk da haka ba ta da irin wannan tarihi a wajen gida da Arsenal take da shi a wannan kakar idan ka duba alƙalmar ƙididdiga da suke fitowa. Za mu jira mu ga yadda wannan wasa zai kasance, yaya ƙungiyar ƙwallon kafa ta Nottingham Forest din za ta tunkari wannan wasa bayan ɗan takaitaccen hutu da Arsenal ta samu, duba da cewar bata mai zalida a gasar cin kofin FA ta ƙasar Ingila ba. Na kawo maka bayanai dangane da rahotannin da suke nuna cewar Mikel Arteta mai horas da 'yan wasan Arsenal zai adabo da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Arsenal a ƙarshen kakar wasa. Mikel Arteta da aka masa wannan tambaya lokacin da yake gana da manema labarai dangane da wannan wasa da Arsenal da za ta murza da Nottingham Forest, Arteta ya nuna ɓacin ransa ƙarara a fili. Ya nuna cewar bai ji daɗin wannan magana ba, inda ya soki waɗanda suka fito da wannan rahotanni kuma ya sa kafa ya shure rahotannin, ya bayyana cewar labari ne na shakulatin ɓangaro wanda ba shi da tushe, kawai labari ne na banza a cewar mai horas da 'yan wasan Arsenal Mikel Arteta. Kwarai da gaske shine furucin mai horason wanda yi dangane da wannan bayani. Duba da cewar an alakanta shi da ƙungiyoyi irin su Barcelona, irin su Liverpool duka, amma duk da haka Arteta ya bayyana rashin jin daɗin sa inda ya nuna cewar zama a Arsenal daram dam yana nan babu inda za shi sai ya ga abin da ya ture ya buzu naɗi sai kuma ya karkare abin da ya fara. Za mu jira mu ga bayani dangane da mai horas da 'yan wasan Arsenal Mikel Arteta, wanda ko ni bana goyon bayan ya fice daga Arsenal yanzu gaskiya, saboda akwai aikin da ya fara yi kuma babu wanda ya kamata ya karkare wannan aiki face shi. Amma matsalan wasu lokuta yana nuna gazawa, wani abin da ya kamata a ce ya yi abin da ya fi haka, amma ina kasan aiki yake koya a kansu sai suna haƙuri.
Ya ƙwarai da gaske, bari dai mu jira mu ga al'amarin yadda zai kasance, tunda Arsenal ne kaɗai babban ƙungiyar da za ta murzale da a ranar Talata a gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila. Za mu jira mu ga wasan ta yadda zai kasance. Tunda muna maganan wasanni ne, mu je ƙasar Saudi Arabia mana. Inter Miami ta isa wannan ƙasa na Saudi Arabia har ta murzale da mana ga Messi ya kama wasu ya musu ya cicci su ƙwallaye. Al Hilal ne. Wani da gaske na ga Messi ya musu wulakanci. Dama ka san akwai wannan dan takaitaccen gasar da aka shirya wanda kungiyoyi a yankin ƙasar Amurka suna wasannin share fage na tunkarar sabuwar kakan wasa, su kuma ƙungiyoyin ƙasar Saudi Arabia suna hutun tsakiyar kakan wasa. An fi wata ɗaya ana hutu a ƙasar Saudi ba. Ka wannan gasar nasu daɗi ne da shi ga maka. Billahi lazi an fi wata guda tun daga shekarar sabuwar shekara har yau, har yanzu shiru kake ji ba a ƙwallo. To yanzu wannan gasa ne suke so su yi amfani da shi a ɗan washe ƙafa kafin a dawo. To kamar yadda muka kwana biyu muna faɗa rama, ranar 1 ga watan Fabrairu nan ne Cristiano Ronaldo da Lionel Messi za su tunkari junansu karawa wasa da za su fafata na wato cin kofi na birnin Riyadh ta ƙasar Saudi Arabia. Za mu jira mu ga ranar Alhamis yadda wannan wasa zai gudana tsakanin Inter Miami da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Al Nassr. Kwarai da gaske mu tsallake waɗannan bayanai baki ɗaya kuma dubi sauran bayanai da muke ɗauke da su mu dangana ƙungiyar ƙwallon kafa ta Chelsea. Bayanai da ke fitowa daga Chelsea daga majiya mai tushe sun bayyana cewa Chelsea ba za ta ɗauki ɗan wasa Karim Benzema a wannan kasuwa na musanyar 'yan wasa ba kamar yadda rahotanni suka nuna. Bayanan da daga majiya mai tushe sun bayyana cewar ƙungiyar ƙwallon kafa ta Arsenal a wannan mataki ba ta so ta ƙara wani cefane na wani ɗan wasa wanda shekarunsa suka ja. Saboda me? Saboda suna so su mayar da hankali na 100% kan matasan 'yan wasa irin su Malo Gusto, irin su Cole Palmer na ƙungiyar ta Chelsea. Shine abin da Mauricio Pochettino da mahukunta ƙungiyar ta Chelsea gabaki ɗaya suka bayyana cewa suke buƙata dangane da tawagar ƙungiyar ta Chelsea, kamar yadda bayanai suka tabbatar dangane da ƙungiyar a daidai wannan lokaci. To kaji babu Karim Benzema, amma kaga wannan Duran din na ƙungiyar ƙwallon kafa ta Aston Villa ba zan me suka gani a jikin yaron ba fa. Rahotanni suna ta kai ka dangane da wannan dan wasa, kuma da alama watakila Chelsea na iya motsi. Matsalar kasuwan Janairun ma zo ƙarshe ne yanzu kam. Kwana nawa ne rage dududu kafin a rufe kasuwa? An kai 30 ga wata ba. An riga an rufe kasuwan ba kawai za a ce yanzu amma ka san akwai masu yarjejeniyar mintin ƙarshe. Wannan in ka iya ne zaka iya yin sa, ba wani ɓata lokaci, kawai kai abin da ya dace a wuce wajen. Za mu jira mu ga Chelsea yadda al'amarin ta zai kasance dangane da waɗannan bayanai. Kazalika shi ma Christopher Nkunku, kamar yadda bayanai daga sassanin ƙungiyar ta Chelsea suka tabbatar, dan wasan ya riga da atisaye tare da tawagar 'yan wasan ƙungiyar ƙwallon gaba ta Chelsea, inda Christopher Nkunku fa ake tunanin cewar karawar ƙungiyar ƙwallon gaba ta Chelsea da Liverpool wannan wasa ne wanda ake tsammanin dan wasan zai dawo domin ganin cewar ya hau murza leda ga ƙungiyar ƙwallon gaba ta Chelsea, kamar yadda bayanai suka tabbatar a daidai wannan lokaci. Za dai mu jira mu ga al'amarin Christopher Nkunku yadda zai kasance a cikin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Chelsea da ma bayanan da suke fitowa daga ƙungiyar dangane da al'amarin maganar cefano sabbin 'yan wasa da dai sauransu. Da alama da Chelsea in dai ba wannan Duran din ta ɗauka daga Aston Villa ba, to fa ba za ta cefano wani dan wasan gaba ba. Haka za a ci gaba da tafiya har ƙarshen kakar wasa ta bana. Mu dankana shagon Ana Ruwa Herbal Medicine. Shagon Ana Ruwa Herbal Medicine shago ne wanda ya kwana biyu fa yana jaddada maka cewa idan har kana fama da wata matsala, to fa tabbas shagon Ana Ruwa Herbal Medicine shine wajen da ya dace ka je domin ganin cewar ka musu bayani sun kuma baka magani ka samu sauƙi insha Allah. Shagon Ana Ruwa Herbal Medicine shago ne wanda ya kama ka maganin Nami and You. Magani ne da ake buƙatar mata da miji su yi amfani da shi, wanda yana kawo sauƙi wajen matsalar mahaifa, matsalar haihuwa, ciwon ƙirji, ƙaiƙayin gaba ko cututtuka da ake ɗauka wajen mu'amala da iyali, ko kuma cututtuka da mata suke fama da shi wajen yin al'ada, ko matsaloli da suka shafi matsalar ido ko kuma tari. Za ka iya mallakan wannan magani na mi'ani wanda ko shakka babu za ka ji daɗinsa, kuma sai ma ka yi amfani da shi za ka tabbatar da nagartarsa da kuma tasirinsa a jikin ɗan adam. Kai ba ma shi kaɗai ba, akwai maganin da na Red Lion shi ma wanda magani ne na ƙarfin gaba, shi ma fa idan har ka mallake shi za ka ji daɗinsa ko shakka babu. Shagon Ana Ruwa Herbal Medicine ya kama ka waɗannan jerin magunguna, musamman Me and You da kuma Red Lion ɗin. Kuma ba ma su kaɗai ba, akwai maganin hawan jini, magani ne mai tasiri, akwai maganin kansa, sa'an nan bayan maganin kansa akwai maganin ciwon koda, wanda duka magunguna ne masu nagarta da tasiri, wanda idan har ka lalubi shagon Ana Ruwa Herbal Medicine ka mallaki waɗannan magunguna ba za ka yi nadama ba har gudu ya kuma sai ka zo ka yi. Za ka iya lalubar shagon Ana Ruwa Herbal Medicine akan 08025307274 ko kuma 07033731112, duka da domin ganin cewar ka samu abin da kake buƙata daga shagon Ana Ruwa Herbal Medicine, ka murmure daga kowane irin cuta kake fama da shi, kuma insha Allahu ba za ka ji kunya ba.
Ba ma su kaɗai ba, ko kana fama da cutan basir ne mai tsiro ne ko ɗan kanoma ko al'amarin da ya shafi maganan kansa ko ƙyanda, duka dai zaka iya zuwa wannan shago na Ana Ruwa Herbal Medicine ko sikila. Duka ka je shagon Ana Ruwa Herbal Medicine ka ga musu damuwarka, in Allah da zaka sha mamakin maganin da za su baka masu nagarta da kuma tasiri. Mu tsallake ƙungiyar ƙwallon gaba ta Ana Ruwa Herbal Medicine, mu dangana sauran bayanai da muke ɗauke da su, mu je Manchester United. Ƙwarai da gaske ana dan ana tafka muhawara a United dangane da Marcus Rashford, kai har wasu magoya baya ma cewa suke a buɗe masa ƙofa a tafi, kamar yadda bayanai suka nuna. To fa ganawa ta riga ta faru tsakanin Erik ten Hag, jami'in dan wasa Marcus Rashford da kuma yayansa, duka dai domin ganin cewar an shawo kan matsalar da dan wasa yake fuskanta. Kamar yadda Erik ten Hag ya faɗa, matsala ne na cikin gida wanda za su iya shawo kansa, kamar yadda bayanai suka tabbatar. Erik ten Hag dai an bayyana cewar akwai gana na musamman da ya gudana tsakaninsa da wannan bawan Allah, wanda da daga farko ma rahotanni sun nuna cewar da yiwuwar za a ci taron Marcus Rashford, wato albashinsa na makonni 2, ana maganan fan 650,000. Amma sai dai Manchester United ta sake bayani a hukumance na cewar Marcus Rashford an riga an tattauna da shi, an warware bayanin gabaki ɗaya, kuma bayanan su nuna cewar Marcus Rashford ya ma dawo cikin togar farko na Manchester United kuma zai ci gaba da murza mata leda, kamar yadda bayanai suka tabbatar daga sansanin ƙungiyar ta Manchester United. Dan wasa Marcus Rashford dai bayanai sun tabbatar da cewar an yi wannan ganawa ne domin ganin cewar an shawo kan matsalan wato mu'amalansa da mutane da kuma al'adarsa a cikin ƙungiyar ta Manchester United da irin halayensa a cikin togar ƙungiyar, kamar yadda rahotanni suka tabbatar. Shi yasa wannan ganawa ta gudana tsakanin Erik ten Hag da ɗan wasa Marcus Rashford domin ganin yadda za a yi ɗan wasan ya sauya halayensa, musamman na irin danganawa gidan rawa ya je al'amarin da zai hana shi fitowa atisaye ko zai hana shi murzale da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester United. To ga dai Erik ten Hag ga yaransa, ƙwarai da gaske yana nan yana fama da su. Magoya bayan Jadon Sancho daga farko fitowa suka yi suka ce dole Ten Hag sai ya hukunta Marcus Rashford. To gashi dai hukuncin an yi shi cikin gida, ba wanda ya san me aka yi. Kuma United ta fito ta wanke Marcus Rashford, ta ce laifinsa ne kuma ya ɗauki laifinsa. Yanzu ya riga da ya aminta cewar fa bayani guda ɗaya shine kawai zai gyara halinsa kuma zai ci gaba da murza leda Manchester United akan matakin da ya dace. Za mu jira mu gani. Rahotanni har sun fara alakanta shi da wasu kungiyoyi irin su Paris Saint-Germain, ana ganin watakila kakan wasa mai zuwa kuma wannan kasuwa na musanyar ɗan wasa na watan Janairu duka Rashford zai bar Manchester United. Amma yanzu kam duka wannan ya riga da ya wuce, tun daga bayani daga bakin ƙungiyar na cewar an shawo kan matsalolin, kuma za mu jira mu gani. Kawai dai ya ci sa'a, ya ci riban shi dan birnin Manchester ne, an haife shi a birnin Manchester, dan asalin ƙasar Ingila ne kawai shi kenan. Amma da ba don wannan ba, da wasu ne wanda ba 'yan Manchester ba, da yanzu manema labarai sun hau kansu na ga maka rubdugu ake wa irin waɗannan an kama su. Billahi lazi. To fa ina Gambo Umar mai Onana wanda yake ta samu a gaba akan Onana, Onana, Onana da Super Eagles. Erik ten Hag ya tabbatar da cewar Andre Onana zai dawo a karawar Manchester United da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Wolves. Ten Hag ya bayyana haka ne a shirin karawa da Wolves da United take, wanda da alama Andre Onana shine ma zai tsaye raga ya sanya rigarsa a cikin togar Manchester United ya ci gaba daga inda ya tsaya. Tun da dama kafin hutun da aka tafi Andre Onana ya tsare raga a karawar United da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Tottenham a filin wasa na Old Trafford idan baka manta ba. To yanzu kan fa gashi Onana ya dawo Manchester United, matsalan ku ya dawo, sai ku san yadda za ku yi da shi. Ko shakka babu ƙasar kamar kan ta yi nata kuma ta ajiye shi domin ganin cewar wato wannan dan wasa bai bata matsala ba a gasar cin kofin nahiyar Afirka, amma da yake ta haɗu da Super Eagles ta Najeriya sai dai ba haƙuri. Kwarai da gaske mun take wuyansu da gari da mun ƙara gaba. Za mu jira mu ga al'amarin Andre Onana yadda zai kasance. Dan Ashworth, kamar yadda bayanai suka tabbatar, ɗaya daga cikin mahukunta ma'aikata a Newcastle United, rahotanni sun ce fa ba zai iya dangana Manchester United a wannan mataki ba. Dole idan har zai je United to fa sai a ƙarshen kakar wasa, kamar yadda bayanai suka nuna. Za mu jira mu gani. Sir Jim Ratcliffe an bayyana cewar fa rahotannin da suke fitowa sun nuna cewar Sir Jim Ratcliffe ko na minti guda har yanzu bai riga ya kammala yanke hukuncin cewa Erik ten Hag ne zai ci gaba da jan ragamar Manchester United ba. Bayanai sun nuna cewar Sir Jim Ratcliffe yana ganin cewar fa akwai mutane waɗanda yake ganin za su mai gurbin Erik ten Hag a wannan aikin horas da United, kuma za su kawo ci gaban da ya fi wanda Erik ten Hag ya kawo. Wanda bayanan sun nuna cewar ya dubi irin 'yan wasa da Erik ten Hag ya cefano a United, kuma ko na minti guda bai gamsu da waɗannan 'yan wasa ba. Shi yasa ke tunanin cewar akwai canji da ya kamata a yi na ɓangaren masu horaswa a cikin togar Manchester United. Rahotannin sun ce babu wani mai horaswa wanda aka shiga tattauna da shi a halin yanzu, amma dai akwai masu horaswa a cikin zuciyar Sir Jim Ratcliffe Wanda ake tunanin yana iya motsi domin ganin cewar ya kawo sabon mai horaswa wanda zai zo ya tallafa a ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester United, kamar yadda bayanai suka tabbatar. An bayyana cewar Sir Jim Ratcliffe yana ganin cewar watakila United tana buƙatar sabon farko wanda za a fara sabon lale ne daga farko, daga kan mai horaswa, a fara lissafin yadda za a yi domin ganin cewar an shirya kan ƙungiyar. Ka dai ji bayani nan. Amma ni ban ɗauki wannan bayanin da wani mahimmanci ba gaskiya. Ka san wani abun bai kamata a bar shi ba ne kawai, dole a ɗauko shi a kawo shi. Amma dai ban ɗauki wannan bayani da wani mahimmanci ba, bana tunanin akwai wani sahihanci dangane da wannan al'amari. Amma dai bari mu jira mu gani. Wani lokacin majiyar da Karina shine zai baka mamaki dan baka san waya bashi wannan labarin ba. Kwarai da gaske, amma dai za mu jira mu gani, ƙarshen kakar wasa zai zo. Zamu ga abin da Erik ten Hag da Sir Jim Ratcliffe din za su yi a daidai wannan gabar. A ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester City kuwa, bayanai sun tabbatar da cewa ƙungiyar ta bi sahun Real Madrid da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Chelsea wajen shiga zawarcin ɗan wasa na baya, wato Alphonso Davies. An bayyana cewar Alphonso Davies yanzu ya shiga cikin jadawalin 'yan wasan baya da ƙungiyar ta City take lissafin cefano a ƙarshen kakar wasa. Kamar yadda rahotannin suka nuna, City tana bibiyan al'amarin kontraginsa da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Bayern Munich. Saboda yanzu tashin hankalin duka maganin kuɗi ne. Bayanan sun ce ɗan wasan yana buƙatar euro miliyan 11 ne a matsayin kuɗin albashi a ƙarshen kakar wasa. Amma Bayern Munich ɗin damuwanta shine ta bashi ta yin kontragin euro miliyan 8.5, wanda ma aka bayyana cewa yana kan teburinsa, abin da ya rage kawai shine sanya hannu a kai. To kaga inda lissafin yake, wanda na san ko ba daɗe ko ba jima, idan har bayan bata biya wannan kuɗi ba, City za ta iya biyan wannan kuɗi, Madrid za ta iya biyan wannan kuɗi har da fiye ma watakila, ita ma Chelsea za ta iya biyan wannan kuɗi har fiye da haka ko ta ninka masa idan ka dubi lissafin yadda yake. Amma dai bari mu jira mu gani. Al'amarin Manchester City ba iya cewa komai. Har yanzu a City dan wasan ta Bernardo Silva an bayyana cewa fa har yanzu kofarsa a buɗe take. Na ganin ya ɗauki jakarsa ya dangana filin wasa na Camp Nou Barcelona ya murza leda, kamar yadda bayanai suka tabbatar. Wannan tayi da yake cikin contract, wannan yarjejeniya na euro miliyan 50 da kowace ƙungiya musamman Barcelona za ta iya biya domin ta ɗauke shi, har yanzu yana nan kamar yadda bayanai suka nuna. Dan wasa Bernardo Silva ɗan wasa ne wanda ya kwana biyu na matuƙar lissafin adabo da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester City, musamman ma ya dangana ƙungiyar ta Barcelona, wanda an bayyana cewa Barcelona ma tana da sha'awar ɗaukar ɗan wasa Bernardo Silva, amma sai dai kalubalanta shine abin da yake hana ta ɗaukan wannan ɗan wasa. Kwarai kwa da gaske. To tunda mun je Barcelona, mu miƙe mana kawai mu shiga Barcelona. Sosai ma kuwa, a ƙungiyar ƙwallon kafa ta Barcelona da bayanin da yake fito a halin yanzu shine dangane da makomar Xavi Hernandez, wanda fa tun a farin farko a wani bincike da na gani, ƙwarai da gaske, an bayyana cewa tun ma a farin farko Joan Laporta da Xavi Hernandez babu mu'amala mai kyau a tsakaninsu. A farko ma tun zaɓen da aka yi na zaɓen shugaban ƙungiyar ta Barcelona, Xavi Hernandez bai goyi bayan Joan Laporta ba. To tun daga nan matsalan ta fara faruwa. Kuma abin da yake faruwa a halin yanzu shine ficewar wato mahukunta a cikin Barcelona, musamman Mateu Alemany da abokinsa, sun bar Xavi Hernandez a matsayin mutum guda wanda a farko suka fara wannan rashin goyon bayan Joan Laporta tare. Shi yasa Xavi ke tunanin cewa kamar yanzu an tafi an bar shi. Lokaci na farko da Joan Laporta ya zo Barcelona, yana lissafin cewa Xavi Hernandez yana buƙatar akalla kakan wasa guda a wato karamar ƙungiyar Barcelona La Masia kafin ya kammala kammaluwa a matakin da suke buƙata kuma ya zo karɓi ƙungiyar farko. Amma tun da ya lashe gasar cin kofin La Liga ta ƙasar Sifaniya nan, sai Joan Laporta ya sha kurmin sai ce to shine mutumin da ya dace ya ci gaba da jan ragamar ƙungiyar ƙwallon kafa ta Barcelona. Sai sa hale masa ya rabu da shi ya ci gaba da aikinsa. Bayanin da ake mataki a halin yanzu shine shi karan kansa Joan Laporta ya shiga cikin damuwa da tunani saboda wannan bayani da Xavi Hernandez ya fitar na cewa yana buƙatar barin Barcelona. Bayani guda ɗaya shine lissafin da suke a halin yanzu shine babu masu horaswa a kasuwa wanda za su iya zuwa su tallafa a ƙungiyar ta Barcelona. Shi yasa ƙungiyar ta Barcelona ma saboda muhimmancin abin da suka ɗauka, lissafin ya nuna cewa ƙungiyar ta shiga nazarin yadda za a yi ta shawo kan Xavi Hernandez ne ci gaba da horas da 'yan wasan ƙungiyar. Dan an bayyana cewa akwai wani shiri na bayan fage da ake ƙoƙarin yi na ganin cewar Barcelona ta kawo wasu daga cikin tsofin 'yan wasa wanda suka murza leda tare da Xavi Hernandez a Barcelona. Bayanan sun nuna cewa akwai Lionel Messi, akwai Carlos Puyol, akwai kuma Andres Iniesta wanda za su kwaso su domin ganin cewa an gana da Xavi Hernandez an kuma shawo kansa kada yi adabo da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Barcelona, kamar yadda rahotanni suka nuna. Bayanan dai daga wata majiya wanda majiya ne na bayan fage, ba kowa ba ne ke gani, billahi lazi. To wannan majiya ta nuna cewa an bayyana 'Yan wasa a cikin tawagar Barcelona, wanda wannan rahoto da muka kana cewar 'yan wasa sun shawo kan al'amari suna ta ƙoƙarin ba Xavi Hernandez haƙuri, abin ya ƙici ya ƙi cinyewa, shi ma akwai gaskiya a cikin wannan rahoto, dan an nuna cewar Joan Laporta ya ga 'yan wasan cewa su kaɗai za su iya shawo kan Xavi Hernandez domin ganin cewar ya sauya wannan shawara da ya aiki da yanke na ganin ya aji aiki a cikin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Barcelona. Kuma ɗan wasa Robert Lewandowski shi ya jagoranci waɗannan mutane da suka dangana domin ganin cewar an yi bayani wa shi Xavi Hernandez ya haƙura da wannan maganan aji aiki a cikin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Barcelona. Amma duk da haka ya hau kujerar naki yana ci gaba da tilasta cewar shi fa dole ne zai tafi, kuma kamar da ya faɗa, ko gasar cin kofin zakaru suka lashe ba zai zauna ƙungiyar ta Barcelona ba. Xavi Hernandez an bayyana cewa har albashinsa kusan euro miliyan 12 duka ya yafe su domin ganin cewar ya yi adabo da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Barcelona, ya bar ƙungiyar ta sabon mai horaswa. Litankara mai shago da ya ji wuta cewa ya fasa karɓar shugaban magoya bayan ƙungiyar ƙwallon kafa ta Barcelona, ya ce a barwa bana ka neme ni mu tattauna domin ganin cewar an kaddamar da kai an kuma yi bikin baka wannan shugabanci na magoya bayan Barcelona. Amma dai bayani na gaskiya shine maganan Barcelona na ganin babu masu horoso a kasuwa akwai gaskiya a ciki, dan gaskiya yan samo mai horoso aiki ne. Ai ka ji dole idan da a Jurgen Klopp zai dawo aiki ne yanzu to zaka iya fita ka neme shi. Amma dai in ba Jurgen Klopp ɗin nan ba kan waye ne mai horoso a kasuwa wanda zaka ɗauko yanzu? Roberto De Zerbi? To De Zerbi sai ka biya kuɗi, wannan kuɗin kuma yanzu idan Barcelona ta fidda ƙarshe ba za ta iya cefanen 'yan wasa ba. Shine matsala. Nura Bala wai Larama da ya kira yana ta bayani, yana ta bayani, yana ta bayani. Ka ji abin da Barcelona take ƙoƙarin yi. Ajiye Xavi Hernandez take so ta yi domin ganin cewa ya ci gaba da horar da 'yan wasan ƙungiyar a daidai wannan lokaci. Amma bari mu jira mu gani. Wani abin ba ka iya cewa komai sai dai kawai kaga abin da zai faru, duba da cewa fa akwai jan aiki a gaban wato waɗannan jerin ƙungiyoyi kamar yadda bayanai suka tabbatar a cikin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Barcelona wanda take yunkuri, kuma an bayyana cewa ba za ma ta yi amfani da gurbin da take da shi na raunin da Alejandro Balde samu, dan ɗan wasan ana lissafin kusan watanni 4 zai shafe yana jinya, to wannan gurbi ma za ta yi amfani da shi ta ce fa kowane ɗan wasa ba gaskiya kamar yadda bayanai suka nuna. Za mu jira mu ga al'amarin yadda zai kasance. Mu tsallake waɗannan bayanai ko mu shiga ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid. Jama'i na Abdullahi Singa. Abdullahi Singa ya ɓata ɓata, sai ɗan Madrid suna da yawa. Billahi lazi wannan sai an daɗe kafin ka tuno shi. Haka Dr. Wurno, Dr. Haka Dr. Sadima, billahi lazi ina gaya muku Dr. Sadima shi ma ina zaune ni kaɗai kawai na tuno da shi, kafin in kira shi sai Allah kuma ya kira ni. Suna da yawa na gaya maka, 'yan Madrid suna da mugun yawa, wasu ma baka isa ka ce gashi ba saboda yawan su kawai suna nan gari guda, sai dai idan ka tuno da mutum kawai shikenan. Billahi lazi Abdullahi mutanen Dakar ma dai suna nan duka ƙwarai da gaske a cikin Real Madrid gabaki ɗinsu. Amma dai dole ne yau za mu rantsar da Abdul Hala Madrid, ƙwarai da gaske Abdul Madrista Hala Madrid, wanda za mu rantsar da shi a matsayin sabon mai sarauta da aka samu a cikin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Barcelona. Kwarai da gaske shi an ba shi wai ɗawisi ne sarkin tsafta, kamar yadda sarkin yaƙi ya gaya mu, shine ɗawisi sarkin tsafta, wanda shine sarkin tsaftan ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid na shafin kurra a daidai wannan lokaci. Abdul, mutanen ƙasar Cote d'Ivoire muna taya ka murnar wannan sarauta, kuma muna taya ka murnar nasarar da ƙungiyar ku ta ƙasar Cote d'Ivoire ta samu na ganin ta dangana zagaye na dab da na kusa da na ƙarshe quarter final a gasar cin kofin nahiyar Afirka a daidai wannan lokaci. Mu tsallake waɗannan bayanai ko a daidai wannan gabar mu shiga al'amarin da ya shafi Real Madrid. Ina wannan lamba ukun da kake gani kullum yana cin zalun mutane a Girona? Kwarai da gaske. Wannan Mikel Gutierrez ne, kaga wannan Mikel Gutierrez mallakin Madrid ne ba. Mallakin Real Madrid ne 100%, sai abin da Madrid ta ce kafin a san yadda za a ji shi. Kowa ya zai saya sai an tambayi Madrid shin tana buƙata ko kuwa a ce fanar da shi. To shine dan wasan da halin yanzu aka bayyana cewa Madrid ta fara duba lissafin yin da za a yi ta dawo da shi gida domin ganin cewar ya zo ya murza mata leda kamar yadda bayanai suka tabbatar. Dan wasa Miguel Gutierrez yana murza wasa ne a matsayin aro a ƙungiyar ƙwallon kafa ta Girona, amma bayanan su nuna cewa dai nan ba da jima ba Madrid na iya yanke hukunci dangane da wannan dan wasa kuma ya dawo ya ci gaba da murza mata leda, wataƙila idan har ta tunanin cewar dawowansa shine abin da take buƙata a halin yanzu kamar yadda bayanai suka nuna. Kazalika ko a Real Madrid din Thibaut Courtois mai tsaron raga ya dawo, yana nan yana ci gaba da atisayi, kuma da yiwuwar faɗan wasa Thibaut Courtois shi ma zai iya bin sahun Eder Militao domin ganin cewar ya dawo fagen daga a cikin togar ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid din daga yanzu zuwa ƙarshen kakar wasa, duba da cewar lissafin da ɗan wasa Eder Militao kenan yake a halin yanzu a cikin ƙungiyar ƙwallon kafa ta wato Real Madrid. Mu tsallake waɗannan bayanai, a Liverpool ma akwai rahotanni, tunda nan ma ka san akwai bayanan da suka shafi al'amarin ajiye aikin da Jurgen Klopp shi ma zai yi. To bayanan da suke fitowa dai, an fara lissafin cewar 'yan wasan ƙungiyar ta Liverpool sun fara sanya alamomin tambaya dangane da alƙiblar ƙungiyar ƙwallon kafa ta wato Liverpool ɗin, kamar yadda bayanai suka nuna. Ɗaya daga cikinsu manyan mashahuran 'yan wasan ƙungiyar ta Liverpool ne Virgil van Dijk, wanda ya fito karar a fili ya bayyana cewar ma shi ma karan kansa ba shi da wata masaniya dangane da cewa ƙungiyar ta wato Liverpool za ta tafi da shi a sabon lissafi da za ta shiga ɗin ta sabon mai horaswa ko kuwa. Dan wasa Virgil van Dijk dai bayanan sun tabbatar da cewar yana ɗaya daga cikin 'yan wasa wanda yake kallon cewar fa dole ne sai sun yi duba na tsanaki dangane da alƙiblar ƙungiyar kafin su bayyana lissafin su yadda zai kasance, tunda 'yan wasan an bayyana cewar suna buƙatar sahihin bayani na ganin an ba su tabbacin ina ne ƙungiyar ta Liverpool za ta dosa, kuma wani mai horaswa take so ta kawo, domin ganin cewar su ma ba sun san inda makomar su yake daga yanzu a ƙarshen kakar wasa. An bayyana cewar jerin 'yan wasan Liverpool din suna so su san cewar shin ƙungiyar ta wato Liverpool din wani irin abu ne take yunkurin cimma nan da shekaru masu zuwa, da wasu manyan kofuna take buƙatar lashewa, kafin ganin cewar jerin 'yan wasan ƙungiyar Liverpool din sun basa wani lissafin da mahukunta suke a halin yanzu na ganin sun kasa sabon mai horaswa. Mai horaswa Xabi Alonso dai zuwa yanzu shine mutumin da yake kan gaba a cikin lissafin, kuma shine mutumin da magoya bayan ƙungiyar ƙwallon kafa ta Liverpool din suke buƙata domin ganin cewar ya shiga cikin wannan ƙungiya ya kawo musu sauyi ƙwarai da gaske. Amma dai bayani guda ɗaya nan waje shine, shin Xabi Alonso zai iya ci gaba da jan ragamar ƙungiyar ƙwallon kafa ta Barcelona daga inda Jurgen Klopp din ya ajiye? Shine abin da za mu jira mu gani idan har ya samu wannan aiki. Tunda nan ma a Liverpool din akwai bayanai da suke nuna cewa Roberto De Zerbi shi ma ba a bar shi a baya ba. Kuma jerin 'yan wasan da gaskin su dole ne a gaya musu ina ne ƙungiyar ta dosa, in ba a buƙatar su dosa sani, kuma wani mai horaswa za a kawo, shin mutumin ya kai matakin da ake buƙata ko kuwa za a kawo shi ne cikin wannan gurbi? Dan ka san Alonso ma shekararsa 42 ne ba, ba wani tsoho ba ne sosai ƙwarai da gaske. In suna ganin za su yi aiki da shi to shikenan, sai a ji zuwa. In kuma abin ba zai yi ba to ka gani lissafin ya dawo sabo kenan gabaki ɗaya. Amma dai bari mu jira mu ga yadda al'amarin zai kasance. Kuma bayani guda ɗaya shine, 'yan wasan Liverpool ɗin tare da su karan kansu mahukunta da ma shi karan kansu Jurgen Klopp ɗin, bai kamata a ce ana tsakiyar kakan wasa duka ana tafka wannan muhawara ba, saboda abu ne wanda zai iya ɗauke muku hankali duka. Gashi kuna saman teburi, amma wannan lissafin masu horaswa da lissafin da 'yan wasa suke da mai duk yana iya ɗauke hankali ku dagule lissafin ku koma wani wuri. Ba zan manta ba lokacin da Pep Guardiola ya zo Manchester City a tsakiyar kakan wasa irin wannan lokacin, City ta fitar da sanarwar cewa ta mallaki Pep Guardiola. Shikenan ƙungiyar Manuel Pellegrini kawai ta ruɗe. Na gaya maka da kyar suka samu suka farfaɗo suka dawo. Kuma wannan kakan ma da ba don wannan tuntuɓen da suka ta yi ba lokacin da aka yi wannan sanarwar, billahi lazi da sun ci kofin. Amma ina abin ya riga da kirkita, abu ne zai shiga cikin kanku sai ku kuna tunani, sai ku daina buga irin ƙwallon da ya kamata ku buga. Amma bari mu ga Liverpool din yanda al'amarin ta zai kasance da wannan al'amari na Jurgen Klopp da ake ta kai kawo na shin waye ne zai mai gurbin sa. A daidai wannan gabar da ka ƙarshen wannan tattauna, kada ka manta zaka iya subscribing a wannan channel domin ci gaba da karɓar sahihan bayanai akwai na kake faɗin duniya. A koda yaushe muna godiya da gudunmawar ka 100%. Sai an jima.